من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muke godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zo da rayuwar zuwa wannan rana mai albarka, ranar Litinin 29 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga shekara 1445, wanda kuma shi ne na 8 ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka tsaya. Duk da yake muna fatan yau ita ce ranar da za mu kaddara wannan karatu a wannan shekara da albarka. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Allah ya sa wani ya tsira da mu. Za ka wani ta muku qul a innakum latakfurun, wannan aya ta 8.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا، ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها، وزين السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا، ذلك تقدير العزيز العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ce qul a innakum, qul ka ce musu a innakum la takfuruna billazi khalaqa al-ardha, a innakum yanzu ku za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa, a innakum la takfuruna billazi khalaqa al-ardha, za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a cikin kwanaki biyu. Shi nawbataini kullu nawba akthar mimma yakunu yawmi, wato lokuta fi nawbataini, lokuta guda biyu, kullu nawbatin kowane lokaci da asra ma yakunu fi yawmin, ya fi yin sauri. Fa sun yi yawm, saboda haka sai yawmaini, saboda haka kira su yini guda biyu. Bil ahad, rana ta farko shi ta ce wannan Lahadi da Allah ya halitta, wal ithnain sai kuma ranar Litinin. A wannan Lahadi da Litinin, kwana biyun da Allah madaukakin sarki ya halicci kasa ta. Wata ja'aluna lahu andada, sannan kuke sama Allah ku rinka sanyawa Allah kishiya. Zalika rabbul alamin, wanda ya wannan halitta shine Allah ubangijin halittu. Zalika rabbul alamin, wanda ya wannan shine Allah ubangijin halittu. Ai jamu alam, wato jami'i na wato alam, halittu gaba ɗaya, wa kullu ma sai Allah, duk wanda ba Allah ba shi cikin alam nan, Wa jam'u li ikhtilafi anwa'ihi, da kuma taron abin da yake wato na saɓani na bambance bambance a cikin ƙasan. Akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi, akwai tsirrai, akwai wannan duka wanda suna cikin alam ɗin nan. Bil ya'i wan nun tagliban lil aqil ukhra, ya kawo shi da ya'un da nun, wato a jam'i na muzakkarus salim kenan, don ya rinjaye da masu hankali. Waja'ala fiha rawasiya, sai Allah ya sanya a cikin ƙasa a sai suke manyan manyan duwatsu, jibalun thawabit, wato duwatsu wanda suke tabbatattu, min fawqiha, wanda suke a saman ƙasa. Wa baraka fiha, sannan Allah madaukakin sarki sanya albarka a cikin ƙasa, wa ka da kasri bi kasratil miyahi, da yawan ainihin ruwa, wa zuru, da tsiro, da tsirrai, wato shuka kenan, wa zuru, da kuma ainihin wato tsatso, ma'ana irin dausayi, wurare da yake fitar da ciyayi kala daban-daban. Wa qaddara fiha, sannan Ubangiji ya raba, ya kaddara, ya tsara a cikin ƙasan akwata, abincinta, linnasi, ɓangaren abin da mutane za su ci, wal baha'imi, da wanda dabbobi za su ci, fi tamami arba'ati ayyam, a cikin kwanaki huɗu, nawbatin, wato lokuta huɗu, ai alja'al, wato Allah ya sanya su haka nan. Wa ma zikira ma da abin da ya ambata tare da shi, fi yawmi thalatha, an yi halicce su ne ranar Litinin, wal arbi'a, da kuma ranar Laraba, sawa'an, kwana huɗu daidai, masu ba da Eh?
Sulasa. Litinin ko Talata.
A thulatha, talata, Laraba, bisa a thulatha wal arbi'a, la talata, Laraba. Allah wanda kuke sarki halicci duk arzikin da ke bayan ƙasa sawa'an, wato daidai ne, ai istawatil arba'atu istiwa'an, wato kwanaki huɗu cif sun daidaitu, la ta zuwa la ta musu, bata karo wata kuma lissa'ilina, ga duk wanda zai tambaya ka gaya mishi wannan, an halicci sammai da ƙasa, an halicci ƙasa da abin da ke cikin ta a kwana huɗu ne daidai. An khalqil ard, wato ga duk wanda zai tambaya game da halittar ƙasa, bima fiha, da abin da ke cikin ta. Sun mastawa ila sama, sannan bayan Allah ya halicci ƙasa a cikin wannan kwanaki huɗu, sannan sai nufin ya halicci sama. Istawa ay ala qasada ila sama, ya nufin ya halicci sama, hi dukanu, a lokacin sama ita kuma hayaki ne, bukharun murtafi, wato hayaki ne wanda yake maɗaukaki. Ayyu khalaqaha fi yawmayn, Allah madaukakin sarki sai ya halicci ainihin sama a cikin kwanaki biyu. Faja'ala ta'ala muddata khalqil ard, sai Allah ya sanya wato a tsawon lokacin da ya halicci ƙasa, bima fiha, da abin da ke cikin ta, bi wato ya ninka muddati khalqis samawati, ya ninka wato lokacin da ya halicci sammai. Ma kauni sama, tare da cewa ita sama akbar min al-ardi, ta fi sama, ta fi kasa girma, wa akbar makhluqat, wa akbar makhluqat, sannan ta fi yawan abubuwan halitta, wa ajaib, da abubuwa da ban mamaki. Amma duk da haka sai Allah madaukakin sarki ya halicci ita a kwana biyu, amma ƙasa sai Allah ya halicci ta kwana huɗu. Ƙasa da abin da ke cikin ta kwana huɗu, sama da abin da ke cikin ta kwana biyu. Shi ne wani tare da cewa ita sama ta fi girma, sannan halittun da ke cikin sama sun fi girma, sannan abubuwan ban mamaki sun fi yawa a cikin sama. Me yasa to Ubangiji ya halitta ita a kwana biyu, ƙasa a kwana huɗu? Me yasa? Me yasa? Allah ya sa mu dace. In tambayi zai zama fadakarwa ala annal arda, akan cewa lallai ita ƙasa hiya maqsuda, ita ce ake nufi. Ita kanta saman an yi ne cewa ƙasa rumfa. Kuma yi kuwa don tema waɗanda aka halitta a bayan ƙasa ta musu ne rumfa. A shi kaga ita ƙasa ita ce abin da ake nufi da halittar gaba ɗaya, bi zatin ta lima fiha, saboda abin da ke cikin ƙasa min al-thaqalayn, na nauyi guda biyu, mutane da aljanu kenan. Wa min kasratil manafi, da yawan abubuwan amfani, fa za muddatu khalqiha, sai adadin halittar ta ya zama ya karu, li yakuna zalika adkhala fil minna, domin wannan ya zama ya shiga cikin baiwa da Allah ya yi ala sakiniha, ga wanda suke zaune a cikin ƙasa. Wa dai ita bi sha'anihim, kuma da Allah ya ba da kulawa ga sha'anin wanda ke rayuwa a cikin a bayan ƙasa, wa sha'aniha, da kuma sha'anin ƙasar kanta. Wa aidan kuma za'i muddatiha, wato adadin halittar kwanakin halittar ƙasa ya ƙaru, lima fiha, saboda abin da ke cikin ƙasar yana ibtila'i, na jarrabawa, bil ma'asi, da sabon Allah, wal mujahidat, da kuma ƙoƙari da wanda zai zama mai dan Allah, wal mujadalat, da kuma jayayya, wal mu'alajat, da kuma magunguna, wal tarihi abna'il insani wal jin, dan kuma Allah madaukakin sarki ya koyar, ya sanar da ƴaƴan mutane da aljanu ma'anar ta'anni, wato ma'anar bin abu hankali, bin abu hankali, wa tura Da kuma bin komai a natse fil umuri muhimma, a cikin duk wani al'amari mai muhimmanci a bi shi a natse, a bi shi a hankali, kar a masa gaggawa. In ba haka ba, ai Allah shi inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan ya so hukunta al'amari, zai ce wa abin kasance ne ko sai kasance. To amma Allah duk da wannan ƙarfin iko nasa zai iya ce ma sama zama yanzu ta zama. Ƙasa da ya halicce ta a kwana 4 zai iya ce mata zama ta zama da duk abin da ke cikin ta. Amma Ubangiji subhanahu wataala sai ya tsara halittar ta zama kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu. An gane da kyau ai. Sama kuma sai ya halicce ta a kwana 2, domin Allah ya koya wa duniya bin abu a hankali. Duk wani abu mai muhimmanci da kake so ka kyautata shi, kake so ka kai shi zama ya kyau, sakamakon ya inganta, to hankali yake bin shi. Ina fata an gane. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa fi ta'anni as-salama wa fil ajala an-nadama. A cikin duk abin da aka bi shi a hankali a hankali, to ana ake cimma nasara. Eh, na ake samun kuɓuta. Amma a cikin gaggawa nan na ake samun nadama. Wal izhar da kuma ana bayyana cewa annal ahamiyya, lalle muhimmanci, laysa fil kibar, ba a cikin girma ba ne. Ma'ana dan ka mutum girma, to ba kuma shi ne yake nuna cewa ka fi shi muhimmanci. Kun gane ba? Akwai ne ɗan ɗan tsumi amma duk amfani a cikin mutane. Sai kuma ga girman jiki. Ashe ko malamai ne za ga akwai wanda da tarin karatu amma kuma bai amfani a cikin mutane, karatu bai amfani mutane. Ga wani ɗan ƙaramin ɗalibi ne amma karatun shi da amfani da al'umma ya ta koyar da su, ana ta amfana da karatun shi. Ita wanda ka kake nan abin ba a tarin karatun ba ne, a ne juriya ne a daure a karantar da mutane. A mutane nawa ne Allah madaukakin sarki zai tara musu ilimi amma wasu da lokacin karantar da mutane kwata kwata, lokacin su gaba ɗaya neman abincin su gaba ɗaya wasu a harkar neman abinci ke tafiya, ba abin da ya dame su da yawa za su inganta rayuwar wani, a'a ba ruwansu da ita. Ya karatu kuma Allah su. To shi kaga idan ya zama ya tara karatu amma kuma yadda al'umma take amfana da karatun shi yayi kaɗan, to kaga kayan karatun shi wani amfani wa wani amfani ke ma al'umma?
Sai dai kila shi aka rankan shi.
Allah shi ne da mu. To saboda kenan kaga ba girma ba ne. An gane menene abu lura? Amfani. Ba shekaru ne, ai mu ne manya, mu shekara haife shi, ba maganar ka haife shi ba ne. Wani amfani kake ma al'umma? Me al'umma take mora da shekarun naka?
Kisa baki.
Eh? Menene al'umma take mora da shekarun naka? Ko kuma sai alfahari da shekaru? An gane ko? To saboda haka al'amarin ba a maganar girma ba ne. Muhimmanci ba cikin girma yake ba. A wala fil kasra, ba kuma a cikin yawa ba ne. Akwai wasu ƴan kaɗan, amma idan suka jajirce suka yi riko da sunna gangan, wallahi tallahi su 10 sai aiki mutum 1000, na rantse muku da Allah, mutum 10 sai aiki mutum 1000, mutum 10 tak. Idan suka tsaya suka tsayu suka jajirce wajen sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi sai su amfanin mutum 1000 a cikin al'umma, su 10 kacal. Saboda nake nan ba yawa ba ne. In ba yawa ne da Allah madaukakin sarki da ya halicci saman ƙasa a kwana 4, to da sama ita tafi sama da tafi girma, ta fi yawan abubuwan ban mamaki a ciki, da ya kamata ita halitta ta zama kwana nawa? 8. Ya fata an gane. Amma Allah madaukakin sarki sai ta a kwana 2, saboda ita ta sa abubuwan da ke cikin ta na amfani da kuma muhimmancin da take da shi. Wa inna hiya fil fawaid, abin da ake lura shine kawai fa'idojin wal masalih da kuma maslahohi. Fa qala ta'ala laha, fa qala laha, sai Allah ya ce masa sama'u wal ardi, da kasan kanta ce itiya, ku zo, ila muradi minkuma, zuwa ga manufata na halittar a karhan ɗauran, ku zo don biyayya, au karhan, ko kuma ku zo don tilas. Fi wani ilhad ai ba'i'atayn, ku zo cikin masu kura masu da'a, au mukurhatayn, ko kuma ana masu tilasta ku. Qarata, sai sama da ƙasa suka ce ataina ba'i'i, ataina, mun zo ya Ubangiji, liman fina, na wanda ke cikin maba'i'a mana ina masu biyayya. Fi taglibul muzakkar al-akhir, nan ma a cikin sa akwai rinjayar da wato masu hankali, wato ainihin maza. Sai sa ce ba'i'ina ya kawo ya'un da nunun, wanda su kuma ya'un da nunun a wato dalilin da ke nuna jam'i na maza wanda yake lafiyayye, wata ka'ida ce ta nahawu da ya kawo a nan yake ishara kanta. A wannan zalata da kitabi ma, ko kuma sun sauka, sun sauko domin magana da Allah madaukakin sarki zai da su manzilatihi, wato a matsayinsa na ubangijinsu. Fa qadahunna, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hukunta su.
Ai.